Ko ni ɗan abin da aka yi ta yaɗawa wanda kwanakin baya na faɗa a Nijar, na abin da Ibn al-Qayyim ya faɗa akan mace idan tana naƙuda a rubuta mata akan ganye ko farkon suratu al-Inshiqaq, idan sama'un shaqqat, ko kuma ƙarshen suratul Hashr, a bata za ta haihu duk yanda haihuwar ta yi gardama. To jarraba wannan tare da yaƙini shine zai sa mutum ya samu nasara, amma ba barin gwada inda shin yana yi ko baya yi, ba zai yi ba. Shine wata likita ta kira ni shekaran jiya jiya nan, ta ce wallahi malam, ita gynecologist ce. So ranar ita ba ta duty, sai aka ce ga wata nan abu ya rikice, ta kasa haihuwa, kuma ana shirye-shiryen kai ta CS, kuma in har yawa yan uwan kuma ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin ICS. Saboda haka an yi inducing ɗinta, an yi duk abin da za a yi, ta kasa haihuwa. Aka ce za a yi CS, suka ce wallahi su ba su da kuɗi. To kafin kai shirye-shirye, kai za ka ɗauki nauyi, kai likita? Shi ne sai ta ce to ga wani abu mai sauƙi, ku gwada mana. Ai na ji wane ya ce kaza. Su ba su da dama ma da za su iya rubuta. Ta ce ku karanta mata ƙarshen suratul Hashir, aya 3 nan. Shi ne ta kira ne ta ce wallahi malam, abun mamaki, yanzu na gaya musu kuma yanzu aka gaya mu wai ta haihu. Ana karantawa aka bata ta sha, da ƙyar ma ta ɗan kurɓa, tunda tana cikin faraman halin naƙuda, kawai sai yaro ya fito abinsa, ya ji sunan Allah. Saboda haka abu na farko da yake hana da a wurin mutane da yawa su ci gajiyar irin wannan abun da ya zo daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine rashin yaƙini. Abu na biyu shine ka je ka ɓaro wani abun da kuna da matsala da Ubangiji. To in kuna da matsala da shi, ta zai karɓi addu'arka? Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kai ya ce kai kaza ka ki, kai kuma yau ka zo ka ce kai a baka, ya zai baka? Kuna fahimta? Musamman kuma ya zama kana da matsala da shi akan cikinka ya cika da haram, ka sa haram, kana zaune a gidan haram, kana cikin motar haram, yanzu ma kana so ka rubuta haram, kuma kana addu'a wai Allah ya sa ka samu. Ai wanda duk zai maka wannan wauta ne. Allah kuma yana da wauta ne? Ba yadda za a yi, ya ce baya son kaza ka yi, kuma yanzu ma kana son wani abun da baya so ne, kuma kai ta roƙonsa shi kuma ya baka. Ai ba zai yi haka ba, sai dai kawai in istidraji. Sannan abu na uku shine idan ka ga ka roƙi duk sun cika, to akwai ta ƙaddarar da tafi ƙarfin wannan. To shi kuma nan Allah Maɗaukakin sarki addu'a tana sa ya canza ƙaddara, amma sai ya ga dama. Yanzu ala gafarta malam, sai ka zo ka ce in yi maka addu'a ka warke, kai kuma Allah ya kaddara wannan ciwon shine na ajali. Akwai addu'an da zan maka ka warke ne? Ai babu. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin cutarsa ta ajali, Nana Aisha ta ce yayi ta karanta kul huwallahu qul uzan nan, shi ya karanta, da ya zo ba zai iya ba sai ita ta karanta masa ta shafa masa. Ya hana shi barin duniya? Ya sa ya warke gaba ɗaya? Ba zai warke ba, amma akwai albarkar shi kuma nan sai a samu ladar karantawa. Don haka akwai ciwon da kaddara ta sa wannan ciwon ba za a warke ba. To waɗannan abubuwa guda uku su ne kaɗai za su iya sawa idan an karanta ba za a karɓa ba. Amma shi wannan na ƙarshen shi ba a karɓa ba ne fa, akwai abin da za a maka ne wanda ya fi ƙarfin lafiya.